Allahu wa ni'mal wakil. Umma, sai kin ga gidan. Jira mu, za mu je mu fita. Umma, sai ma kin shigo tukun. Salamu alaikum. Umma, shigo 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 shigo.
Cancaɗe.
Umma, ya kika ga gida?
Ya albarka. Gida ya kai gida.
Kai.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gidan aka sa mana?
Ai Umma, yanzu idan zaka sayi gida komai da komai haɗawa ake a saka. Idan ka zo sai ka biya completely, ba sai ka irin ka je ka siyo sababbin kaya ka saka ba.
Ikon Allah. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa ɗiyata mai ƙashin arziki ne.
Umma, ai baki ga komai ba sai na kai ki haji, na kai ki umara, insha Allah sai kin fi kowace uwa arziki a cikin danginmu in dai ina raye.
Allah ɗaya albarka.
Wallahi ka Umma.
Ah, Allah amin. Ah, Allah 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 amin ya Allah.
Ai bara ma ki ga. Ai ka bari in kira Sakina ma in gaya mata. Halo? In gaya mata abin mamaki. Halo? Halo? Ya!
Wai dama nan ma ɗaki ne?
Kina ina?
Na ce nan ma ɗaki ne da a cikin gidan yake? Ikon Allah. Kai, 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 kai.
Lafiya. Tun jiya. To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har zuwa in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, ga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Oh yeah, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin. Ai dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni yarinyar nan ba aurenka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka kake gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
To amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take yi. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jikin.
Yawwa. Ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
Fadila, a gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi bani da ita. Fadila, ya kamata ki dinga tausaya mini. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Bani da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo ni ba. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau aƙalla shekaranmu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga guggucewa. Eh?
Na gaya maka cewa in lokaci ya zan faɗa maka, saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun, sai na kammala zan maka magana.
To, kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka man anko ba?
Fadila, biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Wallahi ba ni da kuɗi. Wanda yasa baki da imani ne haka? Eh? Kamar ba dan Allah yake.
Dakata malam, dakata! Saboda na ce ka sai min kayan anko shine ka sani gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila, yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau me zati ka ce za ka aura, kana ƙazami da kai baka nike? Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailan gada kare.
Gobarar titi.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓi mai jini. Idan na gama tsotsar da jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin ankoma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a tantance.
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take yi da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke, watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah, yau ake dara wai ga dare yayi. To kai Alhaji, dama tuntuni baka da masaniya cewa ama Fadila miji? Ni na ɗauka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, ɗan uwanta ma za ta aura. Don haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mana tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina ta muku hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, ka ga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ko je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, it's midnight, me tonight. Say you can't fall in love in the club. I don't wanna say it down. And it's not a new thing. You wanna be my baby?
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin yasa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani gaya min? Ni aka mishi na rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba. Ma ba ki farko ki ba ai bari. Wow, gaskiya wancan gayen ya haɗu.
Ki da wa kuma?
Ni da wancan gayen mana da yanzu yanzu.
Gaskiya ya haɗu kam.
Kin ga, kar ki kalle shi direct. Ki dan kalle shi haka da system, kai ya gane cewa shi muke kallo.
Kai lashe mauni. Ko shi ma za a ɗana masa tarkon ne.
Ke dai kwantar da hankalinki. Ai na riga na samu dami a akala.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ya haƙuri fa Hajiya.
Wallahi kuwa nawa bil ɗin mu?
17,500. Amma wancan gayan ya biya.
Ya biya.
Kin ga abin da nake gaya miki? Gaskiya ban fito da sa'a ba Sakina.
Fadila, da ƙasar ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
Ba za ki gane ba ne. Wancan gayen fa mai kuɗi ne fa. Kin ga haɗuwarsa kuwa? Kin ga takalmin da ya saka? Ki duba agogon da yake hannunsa. Ke ƙare wata ma rigar da ya saka a jikinsa wallahi irin mawaƙan Amerika suke saka irinsa. Da wuya ki ga ɗan Najeriya yana saka irin wannan rigar tasa. Ga hulansa uban ubansu.
Ni kam na shiga uku.
Sakina, kin gani nan? Wallahi jini na kaman da kuɗi aka yi shi. Duk inda kayan kuɗi yake a duniya na san sa. Don haka wancan gayan za a more shi mai kuɗi ne.
Tun da na haɗu da ke nake ganin abin al'ajabi kala-kala.